Majalisar Ƙasar Benin ta yi kira da gwamnatin Patrice Talon da ya gaggauta sakin ma'aikatan da ya kama ya riƙe su a cikin ƙasar tashi ta Benin, ma'aikatan Jamhuriyar Nijar wanda yake riƙe da su tsawon kwanaki 7 a yau Laraba. Inda suka kiran shi akan cewa wannan rikici ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma sun fuskanci cewa su ne suke kan kuskure. Ya kamata ya gaggauta sakin wannan mutanen ya kuma ba su dama su tafi su ci gaba da aikin su kamar yadda gwamnatin su ta turo su. Kafin mu shiga cikin kundarin labarin, za mu saurari jawabi daga bakin ambasadar na zaman lahiya. Daga bisani kuma za mu dawo cikin labarin, za ku ji halin da ake ciki tsakanin gwamnatin ta Benin da kuma 'yan ƙasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barka da warhaka daga naku da kullum Peace Ambassador. Jama'a, kafin in shiga cikin bayani na yau, ina son duk wanda ya samu wannan bidiyon ya yi partager ta saman group WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Yau ina magana akan ƙasar Benin. Excellence Monsieur le Président, tun da aka yi Nijar, tun da aka yi Nijar, ba a taɓa samun shugaban ƙasan da 'yan ƙasar Nijar suka hito gaba ɗayan suka bashi goyon baya 100% ba irin ka, babu shi. Ba a samu ba. An yi siyasa, an yi abubuwa, an yi kudeta, amma ba a taɓa samun ɗan adam ba, shugaban ƙasan da ya kudeta ba, ko ya zo aka zaɓe shi akan zaɓe wanda 'yan ƙasa suka ba shi goyon baya 100% ba irin ka, babu shi. Monsieur le Président, nan saƙonmu a matsayinmu na 'yan ƙasa shi ne, ƙasar Benin tana buƙata a ladabtar da ita, a ba il faut que ƙasar Benin to san cewa ƙasar Nijar ta yau ba ita bace ƙasar Nijar ta jiya. Ƙasar Nijar ya kamata su san cewa Nijar ta yau ba ita bace ba ta shekarun ta wuce. Muna magana cewa labusanni ne, zancen ƙasa ne, betun na madal. Excellence Monsieur le Président, ina tabbatar ma cewa kana da goyon bayan 'yan Nijar 1000%. Kada ka yi ƙasa a gwiwa. Yaushe aka yi Benin inta? Yaushe aka yi Benin gaba ɗayanta? Nijar, Allah ya ba mu duk abin da muke buƙata, mun tsaya kanmu. Da haka ina kira ga 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, na nesa da na kusa, wanda ke ƙasa da wanda ke waje, mu haɗa kanmu. Babu abin da ya wuce mana ƙasanmu. Kada ku yarda wani ɗan siyasa ko wani ɗan zugu a baya ya zo ya ɓata mana tahiya. Magana muke ta ƙasa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa mu. Duk wani abu da kuke tunani, in har ya taɓa ƙasarmu, to ya taɓa mu. Excellence Monsieur le Président, nan magana ta ita ce, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Benin ya kamata ta yi nadama. Magana buɗe iyaka, masu magana cewa a buɗe iyaka, ya kamata su san cewa Benin ba su taɓa so ƙasarmu ba ta Nijar. La preuve est là. Ina kira da babban murya, 'yan ƙasar Nijar, ku samu ku hito, ku ba wannan gwamnatin goyon baya 1000% saboda mu cimma manufarmu. Wallahi summa tallahi, ƙasar Benin ta jima tana ci mana tuwo a ƙwarya. Yaushe aka yi ƙasar Benin har su kai su kama mutanenmu, man namu, man mu ne, namu namu ne. ‘Yan uwanmu sun tafi ne su yi superviser su ga abin da ke faruwa saman terrain. Saboda Benin télécommande ce. Mun gane manufarsu. Mun gane manufar Benin. Excellence Monsieur le Président, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Kana da goyon bayan 'yan ƙasa 1000%. Duk wani abu da ya kamata ka ɗauka na mataki game da ƙasar Benin, ka ɗauke shi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ruwa za mu rayuwa, za mu rayu. Inda ruwa za mu rayuwa, za mu rayu. Nan muna kira da babban murya, duk wata alaƙa da ta shahi ƙasar Benin a yanke ta. Manmu da ke ganin cewa suna ganin cewa dole saboda mai mun dogara da mai, mun yi ƙarfin mai. Nijar shekara ta 60 ba mu da mai, amma muna rayuwa. Allah ya ba mu arzikin noma, Allah ya ba mu arziki na ƙasa.
Ina kira ga talakawan Nijar da masu kuɗin Nijar, kowa ya tsaye, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗarmin mu guda. Waga gwagwarmayar da ake yi ba gwagwarmaya ba ce ta Cani ko ta Lamine Zeine, gwagwarmaya ce ta ƙasar Nijar gaba ɗaya. Billahi la ilaha illa huwa, tarihi zai nunowa. Zamani kaza wane ya juya bar ƙasar shi, zamani kaza wane ya yi tsaye akan ƙasar shi. Ina kira Excellence Monsieur le Président, zan dawowa, zan maimaita. Ƙasar Benin ya kamata a ladabtar da ita. Ƙasar Benin ya kamata ta san cewa ƙasar Nijar ba warinta bace ba. Duk wani mataki da ya kamata a ɗauka mai tsatsaura, kakkauran mataki a kan Benin a ɗauke shi. Wallahi sun matallahi a shirye muke. In akan ruwa za mu rayu, za mu rayu akan ruwa. Mai ilfoke Benin ta gane ke cewa Nijar in yau ba ita bace ba Nijar ta shiya. Magana muke ta neman inci. Duk wani sulhu da ake yi, duk wani shawarwari da ake a zuwa a zamana akan Benin, ba shi ba ne akan su. Mun gane ke cewa Benin télécommande ce. Sa'annan duk wani abu da suke yi suna yin shi akan ganin cewa akwai Turawa tattare da su. Maganar manmu, ko a so ko a ƙi, Nijar ta kai duk inda ƙasa take kaiwa a duniya. Da haka, Excellence Monsieur le Président, shawara biyu ce. Manmu ko kuwa a jawo shi a dawo da shi, mu canza mishi hanya, ko kuma in babu wannan damar a manta da mai, a ci gaba a hiddo duk wani abu da ya kamata a hiddo inda za mu ƙarfafa nomanmu. Allah ya ba mu arzikin ƙasa, Allah ya ba mu arzikin noma, Allah ya ba mu arzikin kiwo. Excellence Monsieur le Président, idan muka duba muka ɗauka jihar Diffa kaɗai, jiha ce wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan aka maida mata anniya, ita kaɗai ta isa ta riƙe Nijar da Benin da kanta da Najeriya. Yaushe ya kamata, yaushe Benin ta kai wa tana ganin cewa tana iya rihe mana iyaka saboda masara? Saboda masara, jama'a, masara wagga, me aka yi aka yi masara? Gonaki nawa gare mu? Gandu nawa ke gare mu? Manoma nawa gare mu? Excellence Monsieur le Président, ina kira da babban murya, duk inda muke da wani mun san manomi ne mai ƙarfi, a tallafa mishi. Mu mai da niyyar mu akan jihar Diffa. Jihar Diffa Allah ya bata arziki na ƙasa, arzikin noma. Wallahi summa tallahi, shekara ɗaya ba Benin ba, duk wata ƙasa da ke bayan Benin dole za su zo su gurhana a ƙasanmu. Mun yarda mu wahala, mun yarda mu wahala, amma incin muke nema. Excellence Monsieur le Président, ina tabbatar ma kana da goyon bayan 'yan ƙasar ka gaba da baya. Kada ka yi ƙasa a gwiwa. Duk wani abu da muke buƙata na shine, il faut que Niger, il faut que Benin ta san cewa Niger in yau ba ita bace ba Niger in jiya. Kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. Wannan shine kiran mu. Da ƙarshe ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗayansu, mu haɗa kanmu, mu san cewa wagga tahiya ba tahiya bace ba ta Cani, ba tahiya bace ba ta Lamine Zeine. A'a, shugabanni ne, shugabanni ne wanda mu ya kamata mu ba su ƙarfin gwiwa ganin cewa mun cimma manufanmu da gurinmu. Ba mu da abin da ya wuce mana Nijar. 'Yan kasuwa, manoma, kusan cewa muna cikin lokacin da matakar ku ba ku tattausa ba, tarihi zai nuna ku. Da ƙarshe yana kira ga 'yan uwa gaba ɗaya, mu ci gaba da addu'a, insha Allahu ta'ala za a samu mafita. Daga naku ne da kullum, Peace Ambassador, ɗan uwanku mai son zama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
'Yan majalisar ƙasar Benin sun yi karatun ta nutsu, inda suka fuskanci babu abin da zai kawo musu face hargitsi da kuma koma baya a tattalin arzikin ƙasarsu, wato rikici da makwabciyarsu Jamhuriyar Nijar.
Kaso 55 na tattalin arzikin ƙasar Benin yana shigowa ne ta dalilin mu'amalarta da Jamhuriyar Nijar wadda take ta hanyar kasuwanci da kuma shigo da wasu muhimman kayayyaki da ƙasar take ta iyakar ruwanta na Kwatano a shekarun da suka gabata. Sai dai tun lokacin da aka yi juyin mulki watanni 10 da wasu 'yan kwanaki da gwamnatin CNSP ta amshi ragamar mulkin ƙasar. Ƙasar ta Benin ta rasa wannan kaso da take samu na shigo da kayayyaki da kuma biye-biyen wasu haraji da 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke yi dalilin amfani da ake da iyakarsu da kuma tashar ruwansu. 'Yan ƙasar sun yi lissafi sun ga wannan hanya ba za ta haifar musu da ɗa mai ido ba, wannan rikici ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba face maslaha. Maslaha ce kaɗai za ta iya kawo musu sauƙi da kuma raɗaɗin abin da suke iya fuskanta. Wanda 'yan ƙasar suka fuskanta tattalin arzikinsu yana gab da ida rukushewa, duk da tattalin arzikin ƙasar daman ba wani kirki ne da shi sosai ba, amma kuma yana ƙara fuskantar koma baya sosai fiye da yadda ake zato kuma ake lissafi. Hakan ya sanya 'yan majalisar gwamnatin ta Benin da kuma masu bayar da shawara a ofishin mulki na ƙasar ta Benin suka yi kira da gwamnatin ta ƙasar Benin ta gaugauta sakin wannan mutane kuma ta roƙi yanda ta nemo hanyoyin da za a bi a yi sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu domin dawo da mu'amala. Inda suka ce lallai matuƙar ba a yi haka ba, ba a yi amfani da wannan shawara tasu ba, to ba makawa ƙasar ta Benin tana gab da rugujewa, kuma ƙasar ta Benin tana iya fuskantar wasu matsantsalu wanda ba a taɓa lissafawa da su ba. A ɓangare ɗaya kuma wasu labarai sun bayyana cewa ita gwamnatin ƙasar Benin dalilin da ya sanya ta riƙe wannan ma'aikata kuma ta ƙala musu sharri. Sharri na kunya kuma sharri da wanda bai kamata a ce wannan abu ya fito daga bakinsu ba. Wasu labarai sun bayyana cewa ita ƙasar ta Benin akwai wata yarjejeniya ta aka yi ta maƙarƙashiya da hukumomin da suke aiki a tashar ruwan na Cotonou, wanda aka haɗa baki da wasu maƙarrabai, wasu ma'aikata daga cikin ma'aikatan ƙasar China wanda suke aiki a bakin ruwan na lodin ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya. Inda ake ware wasu kaso mai tsoka kimanin gangan mai 11 a kowane lodi da za a yi, wanda ake ware ma shi shugaban ƙasar Patrice Talon a wannan ƙasa ta a wannan mai na ƙasar Jamhuriyar Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya sanya wasu labarai suke bayyana mana akan cewa shi fa Patrice Talon tuni har ya fara gina wani rumbun ajiyar ɗanyen mai wanda yake yi a cikin waccan tashar, inda zai ringa ajiye wani kaso da ake ware mishi a duk lodin da za a yi. To dalilin shin haka ne gwamnatin CNSP ba ta bayyana ta san abin da ake ciki ba, kawai sai ta tashi ma'aikata nata na kai da kai wanda ta tura domin su sanya ido kuma su daƙile duk wata sata da za a iya yi a wannan aiki da za a yi. Baya da haka ita ƙasar ta Nijar ta tuhumi ƙasar ta China da yi mata shigo-shigo ba zurfi da yin mata zamba a cikin aminci, ta yadda suka haɗa baki da ƙasar Benin suke ƙoƙarin satar dukiyar ƙasar ta Nijar ba tare da yardar ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Haka zalika wasu fararen hula tuni suka fara kira ga gwamnatin ƙasar, matuƙar bata saurari wannan kira da 'yan majalisa suka yi mata ba, to tabbas za su iya fitowa zanga-zanga kuma ba makawa za su iya tada zamana tsaye matuƙar ba a saurari wannan kira da suka yi ba. Suka ce babu yadda za a yi, suna ji suna gani akwai musu ƙasa a kwantar musu da ƙasarsu, a maida musu tattalin arzikinsu baya, ƙasarsu ta da koma baya a idon duniya da kuma tattalin arziki na duniya ga baki ɗaya. Sun ce ba makawa sun yarda mu'amala da Nijar alkhairi ne a gare su. Kuma ba makawa sun yarda da cewa ƙasar Nijar tarayyar su da su da Nijar alkhairi ne. Ko da duniya za ta juya ma Nijar baya, suka ce bai kamata ƙasar Benin ta juya ma Nijar baya ba, domin mu'amalar da take tsakanin su idan ma aka cire maƙwabtaka, to tattalin arzikin su yana hawa, suna samun riba sosai, suna cin tagomashin mu'amala da alaƙa da ake yi da ƙasar ta Nijar. Da suke da ƙasar ta Nijar. Suka ce to idan ba a yi misalaha ba, ita ƙasar Nijar tana da damar da za ta iya zuwa wasu wurare ta ƙulla mu'amala da wasu ƙasashen masu ruwa wanda kuma za su iya mu'amala cikin farin ciki da kwanciyar hankali saɓanin yadda ake da ƙasar ta Benin. Suka ce saboda haka gwamnatin Benin ta lallaɓa ƙasar Nijar a ci gaba a dawo da mu'amala kuma ta gaugauta sakin mata ma'aikata, ta fito ta risina ta nuna cewa ta yi kuskure kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya ana ganin shi Patrice Talon ƙin wani mutum ne mai taurin kai da wuya al'amari, ba shi da kunya kuma tsatsauran ra'ayi gare shi. Yana amfani da shawarwarin Turawa ne, baya amfani da shawarwarin 'yan ƙasa, duk da cewa akwai zaɓe yana tunkaro shi. Zandar TV Venkat, mu huta lafiya.